Tab, aiki ga mai ƙarewa. Ƙasar Iran ashe ta yi wa Amurka mummunan illa. Ƙasar Iran ta yi wa Amurka illa fiye da yacce ba a tunani a gwabzawar da lugudan wutar da aka yi a cikin daren jiya, daga jiya zuwa yau, daga jiya zuwa wayewar garin safiyar nan. Ashe Iran ba ƙaramar ragargaza ta yi wa Amurka ba. Iran ta kai hare-hare na lugudan wuta kan sansanonin Amurka su 18. Su 18, kuma hare-haren sun yi muni. Duk hare-haren da Iran ta kai ɗin nan akan waɗannan sansanonin na Amurka na ƙasa da yake ƙasashen Larabawan nan ya yi illa sosai. Dole hankalin Amurka fa ya tashi a yanzu. Wato jama'a, magana ta gaskiya, wallahi yaƙi ake yi fiye da yacce ba a zato ba. Yaƙi ne ya dawo gadan-gadan a wannan lokaci. Duk da gashi nan, kamar yacce muka kawo ɗazu da safe, gashi ana shirin gudanar da World Cup a America. Hatta yanzu tawagar ƙwallon ƙafa ta Iran sun isa yanzu filin, sun isa ƙasar Mexico, ɗaya daga cikin ƙasashen da za a buga wannan World Cup ɗin, wanda a yanzu haka zuwa 15 ga wata mun faɗa Iran fa za tawagar ƙwallon ƙafa ta Iran za ta shiga America ne buga World Cup ɗin nan, amma gashi yanzu abubuwan da yake faruwa. Anya America za ta yadda ma bizar da ta ba iya 'yan wasan ƙwallon ƙafa na America su shiga su buga bal, su gaba bal ɗin nan, anya ba za ta zo ta ƙwace bizar ta ta ce ta fasa ba? To, za dai mu gani, Allah ya ba mu rai da lafiya, za mu gani, Allah ya kawo mu 15 ga wata, ranar da Iran ɗin za ta yi wasan a cikin America, mu ga me zai kasance. Yanzu dai jama'a ana ci gaba da gwabza ƙazamin faɗa. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu kawo muku ɗaya daga cikin masu kawo mana sharhi akan abubuwan da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, Malam Usman, insha Allahu, Malam Adamu, Malam Usman, insha Allahu za a ji rahoton da ya zo da shi, shi ma ƙarin bayani akan maganganun nan nawa akan wannan yaƙin da ake ci gaba da gwabzawa tsakanin Iran da Amerika da ƙasar mamaya. A saurare mu.
Sojojin juya hali na ƙasar Iran, IRGC, sun kai hari a military site, wato wuraren sojojin ƙasar Amerika guda 18, inda suka nuna bajintansu a jiya, inda suka yi amfani da drones da kuma missile, that is makami mai linzami, wurin kai wannan harin. Kaɗan daga cikin wuraren da suka kai hari akwai Al-Udeid, akwai Al-Jaba, akwai Al-Salim, akwai Sheikh Isa sansanin soja, that is Sheikh Isa Air Base. Akwai kuma communication antennas wanda yake Bahrain. Akwai kuma radar installation linked to the military site, US military. Duka wannan an kai mishi. Akwai air defense system, duka an kai mishi hari a Bahrain da Kuwait. Sun kai wannan harin a jiya ne bayan ƙasan Amerika ta kai musu hari a surveillance communication nasu da kuma Navy and Air Force assets na ƙasan Iran a kudancin ƙasan Iran suka kai hari. Bayan sun kai hari, ƙasan Iran ba ta yi wata-wata ba wurin mai da martani mai tsanani a wurare guda 18 wanda yake da muhimmanci ga sojojin ƙasan Amerika. Sun kira wannan harin suka ce saboda ya zama musu darasi, saboda idan sun ce za su ƙara kai musu hari a yau, to za su kai hari mai tsanani. Donald Trump ya yi jawabi inda ya ce sun kai harin nan ba don komai ba, a ƙasan Iran ta yadda a zauna a yi sulhu, a daidaita abin da suke nema. Idan ba su yadda ba, to za su ƙara kai hari mai tsanani a yau. Wato a jiya ƙasan Iran ta nuna ƙarfinta a jiya, ƙarfin soja a jiya, saboda a jiya akwai wani jirgin F-16 da ya shigo sararin samaniyar ƙasan Iran, ya shigo maza-maza F-14 mate na fighter jet na ƙasan Iran maza-maza ya bi shi, ya kora shi ya fita. Waton sansanin sojan da ake amfani da shi wurin kai hari wa ƙasan Iran, Iran ta yi gargaɗi.
Wa Gulf Cooperation Council, wasan ƙasashen Larabawa, cewa su kula fa, duk wani ƙasan da ake amfani da sansanin sojanta, you understand, ko ana amfani da ƙasanta wurin amfani da jirgin ƙasan Amerika wurin kai hari ko kuma amfani da ƙasan wurin yaƙi, to ta sani fa ita ma ta shiga wannan yaƙin. Saboda jiya an gano cewa KC-130, 139, KC-130, jirgin refueling oil wanda yake ba da mai, an ga cewa ya taso daga air base, sansanin sojan Amerika da ke Saudi Arabia, ya taho that is ya fito daga gun. To ana tunanin cewa jirgin ba da mai daga ƙasan Saudi Arabia ya fita, don Google Map ya nuna cewa. To Iran dai sun ƙara jan gargaɗi wa ƙasashen Larabawa, suka ce su kula, duk wani ƙasan da bata ji ba, to fa za ta kai mata hari mai tsanani. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.
To jama'a, Malam Usman kenan, ɗaya daga cikin masu kawo mana rahotanni akan abubuwan da yake faruwa na gwabza lugudan wuta na yaƙi da ake ci gaba da yi a Gabas ta Tsakiya tsakanin Iran, Amurka da ƙasar mamaya da sauransu. An ji irin yacca Iran ta kai zafafan hare-hare har su 18 a kan dakarun Amurka, sansanonin Amurka da ke ƙasashen Larabawan nan. An ji yacca Iran ta yi mummunar ɓarna. Dama fa Iran, kamar mun kusa ina tunanin kamar mun faɗi haka ne, amma dai bara mu maimaita. Dama Iran ta faɗa ta ce muddin Amurka ta sake ta kai mata hari, wallahi za ta kai mata harin ramuwar gayyar da duniya sai ta yi mamakinta. To gashi fa abin ya fara ma faruwa. Ko Iran ko ƙasar mamaya, duk wanda ya sake ya kai ko Amerika ko ƙasar mamaya, duk wanda ya sake ƙara kawai Iran hari, Iran ta yi alƙawarin sai ta yi mata ɓarnar da sai duniya ta yi mamakinta. To yanzu gashi abin ya fara faruwa. Me ra'ayinku a 'yan uwa akan wannan fashin baƙi da aka kawo na rahotannin abubuwan da yake faruwa? Me muna so mu ji bayananku a comment section. Me za ku iya cewa? Shin abin da Iran ta yi ya yi daidai ko bai yi daidai ba? Me za ku iya faɗi akan wannan al'amari? Sai mun ji daga gare ku. Assalamu alaikum.